To, da can kai wani addini kake bi? Dan uwa, da can kai Kirista ne? Ko ka dai baka da addini kawai? To, Kiristoci suna ganin sun yi da Annabi Isa. Mu muka fi sanin Annabi Isa, mu Musulmi. Saboda ƙur'aninmu ya ambaci Annabi Isa ɗaiɗai sau wuri 25. Sura muke da ita sukutun da guda mai sunan mahaifiyar Annabi Isa, Suratu Maryam. Babu addini ko littafi da ya mutunta ta irin wannan mutuntawa sai a gidan Musulunci. Da haka mun fi kowa sanin wane ne Annabi Isa. Kai Kirista ne, to yanzu Allah Ta'ala ya dawo da kai asalin hanyar da dacen ka ɓace. Dan uwa mai girma, ka yarda da waɗannan abubuwa gaba ɗaya? Ka amince da abin da na faɗa duka? To sai ka ce la ilaha illallah, ku ba shi ya furta kowa ya ji. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da waɗannan kalmomi ka dawo gida, ɗan uwa. Ina maka maraba da dawowa asalinka da tushenka. Annabinmu ne ya faɗa sallallahu alaihi cewa dukkanin ɗa a Musulunci aka haife shi, iyayen shi ne ke kautar da shi zuwa ga Yahudanci ko Kiristanci ko Maguzanci. Da haka yi ina zuwa yi ku natsu. Da haka yanzu kai Musulmi ne, ka dawo gida. Abin da ya rage yanzu nan, ka zaɓi suna saboda 'yan uwanka Musulmi su san e gawa ne, ga sunan shi. Wani suna kake so? Isa ko Ishaq? Isa. Wanne kake so? Alhamdulillah. 'Yan uwa masu daraja, sunan ɗan uwanku, ɗan uwanmu gaba ɗaya, Isa. Annabi Isa babban mutum ne. Kun dai ji bayani. Mamaki na tare da Annabi Isa. Ba lokacin wannan bane, la'alla bayan sallah sai mu zo a same ni a ofis in ƙara baka shirye. Abinda za ka yanzu, maza ku kai shi 'yan agaji ya je ya wanka don ya riski wannan sallah tare da mu. A yanzu duk zunubansa an wanke mai. Na yi wannan la ilaha illallah, inda ajali zai sauko a yanzu ya yi sa'afa Allah. Maza ka je a yi wanka, Malam Isa, da bayani abin tare kuke da shi ko?
Amma sun ce yayi wanka kafin.
Khalas, saboda haka sai ya shiga ya samu a yi sallah tare da shi, daga baya da sauran bayani a ci gaba. Allah ya ma albarka, Allah ya tabbatar da kai, ya tabbatar gaba ɗaya.